عليه.
Wanda bai san menene ya halatta a ce a faɗa akan annabi ba, bai san menene bai halatta a faɗa akan annabi ba,
وما وقع الإجماع.
Bai san kuma abu kaza ya malamai suka ce akan manzon Allah ba,
والخلاف كيف يعصم.
Bai kuma san khilaf bai ya saɓanin su akan wannan abin ba, kaifa yusallimu fil fatwa, ta yaya ne zai yanke hukunci a wajen fatawa? In baka san shi ba, me za ka gaya musu? Wa min aina yadri?
ومن أين يدري؟
Ta ina kuma zai sani?
هل ما قاله فيه
Shin abinda wannan mai fatawan ya faɗa ko abinda aka ce wani ya faɗa akan annabi tauyewa ne, aibatawa ne ga annabi, ko yabo ne ga annabi?
أو مدح؟ نعم، فإن
Wata rana wannan ya faru, ni ina zaune a wajen karatu ne, sai wani lecturer sai ya ce ai shi annabi, in ka ce manzo Allah ummi, ka zagi manzon Allah, domin Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, kuma yana kan associate prof ne na Islamic studies, an gane ko? Yana so ya taɓo kujerar da ya fi ƙarfin komi, ya sha kan komi na addini a can wurin su. Shi ne professor ko? Sai ce in don Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, saboda haka su mutanen Makka su ne ummiyai, manzo Allah ba ummi ba ne. In ka gama wannan Allah kai kafirci. Kawai su wani yaro irin shi ne, ɗan ƙungiya ne, sai ce a to malam, ya za mu yi da salati da muka ji ana cewa Allahumma salli ala sayyidina da annabi ummi? Ya ce a wannan salati an ba ingantacce ba ne. Ai kafin ka ce kwabo ajin ta tashi, kowa da kowa ya yarda da wannan. Wannan ba gaskiya ba ne, baka san annabi ba ne ko baka san larabci ba ne. Annabi ummi ne, mutanen Makka ummiyai ne. In ka kasa fahimta, sai in ce maka zo mu je, sai mu je ƙasa mu samu yashi ni da kai, sai in ce taka. In ka taka me zai faru? Ƙasan kafan ka ba nutsewa zai yi ba? Wurin zai bace ko ba zai bace ba? Bace ba. Inda ka taka a yashi zai bace ko ba zai bata ba? Ba zai bata ba ko? Sai ce cire kafan ka, kaga rami? Ce to annabi ya taka wannan alaman ba zai fito ba. In ya taka yashi ƙasa ba za ka ga taban kafansa ba. Sai in ce zo mu je. In muka hau dutse, sai in ce hau. In ka taka za ga kafanka ko ba za a gani ba? Zai nitse ko ba zai nitse ba? Ba zai nitse ba. Sai ce maka to in annabi ya taka zai huje, zai nitse. Ka gane yanzu? Sai ce to ya gane. To haka annabi yake, shi ummiyancinsa na yabo ne. Ba ma hadisin ummi ba, sai wani yaro ya ja masa, ashe ba Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiyya ba? Nassin Qur'ani ne. Shi ne kuma ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Kalmar guda ɗaya ce, ma'anar ɗaya ne, amma su a gunsu zagi ne, shi a gunsu yabo ne. An fahimta da kyau? Shi su da aka gaya musu an zage su, jahilai aka ce musu. Shi da aka gaya masa, an gaya mashi kujerar malantar da ƙwaya ɗaya ce akan a duniya, ita kujerar kuma ba bakat ba ce. Kujerar ba ƙwaya ɗaya ce kuma ba bakat ba ce, ma'ana akwai wani akai balle ka ce za ka zauna. Wace kan kujerar? Shine Annabi Muhammadu. Duk ilimin ka annabi da gaba da kai, ko waye kai ko meye kuma ka sani. An yi bayanin ilimin manzo Allah yanzu ko bakin gwargwado abin da Allah ya so mu ma mu sani ko. To saboda haka a nan in baka zamo ka san menene zaka faɗa, wannan abin yabo ba ne ga annabi ko wannan abin zagi ga annabi ba ne, sai ka je kana nufin ka yabi annabi kuma ka zage shi. Irin yadda wannan associate prof ya shi yana tsarkake annabi, kuma ba haka ba ne.
فإما أن يتتري على سفك الدم.
To, idan mai ba da fatawa bai san menene haƙoƙin manzon Allah da a iya danganta annabi da su ba, bai san menene haƙoƙin manzon Allah da bai kamata a bai san me ya kamata a danganta annabi da shi ba, sai ya je haka kawai wata rana wani ya faɗi abu kuma yabo ne, shi bai sani bai ce a je a rataye shi ko a kan shi, kaga ya ja zubar da jini akan wanda yake haram, wanda yake bai halatta ba.
أو يسقط حقا.
Ko kuma ya sarya da abin da yake haƙƙin manzon Allah ne.
ويضيع حرمة للنبي صلى الله عليه
Kuma ya zo ya tozarta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وسلم. وبسبيل هذا ما عليه اختلف الأرباب الأصول.
Akan wannan wato abinda wato ma'abota na asallai na ilimomi suka yi saɓani
وأئمة العلماء والمحققين
da kuma shugabannin malamai da masu tahqiq na sani abu.
في عصمة الملائكة.
To yadda kaga annabawa suna cikin isma, haka su ma mala'iku suna cikin isma. Me yasa malai kawo mana wannan kalma a ƙarshe? Don fasalin da zai.